Yau 29 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 16 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama masu sata da sayar da yara. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani gungun mutanen da suka ƙware wajen satar yara da kuma safararsu zuwa wasu jihohi a kudancin Najeriya, kamar yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. A cikin ikon Allah, rundunar sanda ta ƙasar reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da fada da cikawa, ta samu nasara na gano waɗansu gungun ɗin wanda suke sana'a ta saye da siyarwa na mutane, musamman ƙananan yara. Zuwa wannan lokaci an kama mutane guda tara, sannan kuma an kuɓutar da yara guda bakwai. Abin da ya faru shine ranar 15 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 3:35 na yamma, an kama wata mata mai suna Comfort Amos, yar kimanin shekaru 45, da ke zaune a unguwar Tudun Wada a nan jihar Kano. An kama ta a tashar Luxurious Park ta Mariri da yunkurin tafiya da wani yaro jihar Lagos mai suna Abdulmutallif Sa'ad, ɗan kimanin shekaru 5, wanda ɗan asalin Zango ne da ke jihar Bauchi. Wanda daga binciken farko aka gane cewa yaron ko Turanci baya ji, ita kuma bata jin Hausa, wanda nan da aka gane cewa akwai matsala. Da aka tambaye ta, ta ce wai sako aka bata ta ɗauki yaron ta kai shi zuwa Lagos ta kai wa wata. Wannan ce kai ga 'yan sanda suka ci gaba da gudanar da bincike, wanda binciken ya kai kama waɗansu kuma bayan waɗannan. Bayan an kama Comfort, an kama wadda ta bata wannan sako mai suna wato Joy Nzelu, wadda take zaune a Sabon Gari a nan jihar Kano. Sannan kuma an kama wata mai suna Chika Ezugbu, wanda ita ce umul aba'isin siye da siyarwa na yaran, ta siyo su ta siyar da su, wanda kuma an kama ta tana zaune a nan Sabon Gari. Sannan kuma an kama wani mai suna Clement Ali, wanda yana da hannu dumu-dumu wajen sarrafa siye da siyarwa na yaran. Sannan an kama wani mai suna Emeka Ekwedigwe, wanda yake Weatherhead, unguwar Sabon Gari a nan Kano, bayan ya sayi yaro ɗaya daga cikin yaran da aka sato daga jihar Bauchi ɗin akan kuɗi ₦480,000. An kama wata.
A wata hira da yi da manema labarai, mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa 'yan sandan sun yi nasarar tafke wasu ƙungiyar da dama waɗanda ke gudanar da miyagun ayyukan nasu a tsakanin jihohin Kano da Bauchi da Anambra da Imo da kuma jihar Legas. Ya ce a ranar 15 ga watan nan na Disamba shekara ta 2023 an kama wata mata mai suna Comfort Amos mai shekara 45 a tashar manyan motocin Safa da ke Mariri a Kano a lokacin da take ƙoƙarin jigilar wani yaro Abdulmutallib Sa'ad mai shekara 5 zuwa jihar Legas. An gano cewa an sace Abdulmutallib ne a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2023 daga unguwar Zango Kwatas da ke jihar Bauchi. Binciken da aka gudanar ya kai ga kama wasu da dama wanda suka hada da Chika Ezubu da Joy Ingelo da Clement Ali da Emeka Edegwe, dukkaninsu mazauna Kano ne waɗanda ake zargin su da hannu a cikin ayyukan ƙungiyar. A halin yanzu mun kamo mutane guda tara, kuma an samu yara guda bakwai a wurinsu waɗanda shekarunsu na haihuwa daga 3 ne zuwa shekara 8, in ji shi. SP Kiyawa ya ƙara da cewa yaran da aka fara samun Abdulmutallib Sa'ad, wanda har an sauya masa suna zuwa Ifechukwu, an sayar da shi a kan naira kuɗi 480,000, kuma daga shi an sami wata yarinya mai suna Asiya Mukutar wadda aka sauya mata suna zuwa Chioma, ita kuma an sato ta ne daga jihar Bauchi, kuma ita ma an sayar da ita akan kuɗi da farashinsa ya kai naira 480,000, kuma a halin da ake ciki suna hannun 'yan sanda kuma ana gudanar da bincike bisa umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar. Rundunar ta bayyana cewa an gano iyayen akasarin yaran da aka ceto, waɗanda a halin yanzu suke cikin ƙoshin lafiya. SP Kiyawa, wanda ake SP Kiyawa ya ce waɗanda ake zargi suna da hannu. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.